Allah ta'ala ya tozarta su, suka rasa ma mai za su ce. Sai suka ce wa mun tsara hanya ne, halifin mu kenan, mun tsara hanya ne. Wai babban hafsan soja ne zai wuce, sai mutane mu suka tsare masa hanya. Shi ne aka kashe sama da mutum 1000. Shi ne kuma aka je inda aka ce an tsara hanya akan hanyar Sokoto ne, don Husainiya tana ainihin gida mai lamba 1 ne a kan hanyar Sokoto, wanda ita ce hanyar da ta fi tsawo a Zaria. A farkonta ne. To ni kuma gidana yana kamar kilomita 3 ne daga wannan wuri, amma suka je gidana. Ban san ko gidan nasu su kuma ya tsare masa hanya ba ne, da kuma sun je ne da daddare. Suka harba bindigan farko ƙarfe 10:30 daidai wa daida na dare. Suka yi ta harbi har gari ya waye, suka ci gaba har tun ranar Asabar da daddare suka yi Litini, a Lahadi suka koyi koma Litini. Duk ruduwa ya tsare musu hanya kenan. Kuma wani abu mamaki, har yanzu a jaridu za ga sun ce wai an kama El-Zakzaky ne sanadiyan rigima da ta barke tsakanin mutanensa da sojoji bayan da suka tsare ma masu hanya. Har yanzu abin da suke rubuta ke, wai an yi gumuzu ne. Ta ce to ku mutanen nan sun bayan kisan da suka yi sun kama mutane da yawa, sun kama mutane kimanin 300, suka kai su kotu, suka ce a je a kai su a tsare a gidan yari. Su gidan yari ma ba san yadda za su yi da mutanen ba, don akwai mata, na ce muku 300, na ma rage wajen 500 ne, don ko matan sun kai wajen 200. A gidan yarin Kaduna ainihin ɗakunan da ake tsare mata guda biyu ne wanda aka yi asarar domin ɗaukar mutum 14. So ba su sanya za su iya ajiye mutum mace 200 ba. Don haka daga baya sai suka aiko suka ce su matan shikenan, kada a sa su a gidan yarin, a sallame su. Suka sa maza, su maza masu kai ta ragewa har suka kai adadin su 153, suka kai su kotuna biyu. Wannan kotun mutum 77, wannan kotun ko mutum 76. Duk da cajin da suka yi wajen jerin cajoji da suka yi musu. Kotun farko bayan an daɗe ta tabbatar da cewa ba kawai waɗannan da aka gawo ta gaba ga kotu ne ba su yi laifi ba, hatta ma laifin ma ba yi ba. Tuhumar laifin tsara hanya aka tabbatar da cewa ba wanda ya tsara hanya, ba wanda ya tada hankalin kowa, ba wanda ya kisa, ba wanda aka kashe. Kuma kotu ne ta yi wannan. Sannan kai kotu na biyu shi ma suka sallame su ma 76 da wannan cewa ba su yi laifin komai ba, kuma ba a ma yi laifin ba. Ba kawai su wa'annan da aka kawo ne ba su yi laifin ba, a'a, ba a ma yi laifin ba.